Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Yanzu akwai wata da'awa da Turawa suka fito da ita ta zamalatul adiyan, kawancan addinai, ta yadda za a yi wani forum da zai haɗa Musulmai da Kirista da ma masu addinin Buda don a rinka tattaunawa a gaya za a yi a ɗanyi reconciliation tsakanin Musulunci da Kiristanci. Wannan da'awa ce na ka yi itirafi nasu sunan shi addini irin yadda naka sunansa addini. Idan ka yadda da wannan a zuci, sun rushe maka bara'a din da Allah ce ka rayu a kanta. Da sun rushe maka bara'a, kalmar shahadan ka ba ta da amfani kuma kai. Idan ka yadda da nasu, sai a ce to shikenan, a baka dama ka gina masallaci, kana da haƙƙi. Sai ka yadda su ma a ba su dama su gina mai coci, suna da haƙƙi. A baka dama ka yi program na Musulunci a rediyo da talabijin da jarida, kana da haƙƙi, su ma a ba su dama. Yaddar ka cewa ka yadda a yada wannan kafirci ne. Yaddar ka kai da ake so ka yi bara'a, manzon Allah ya koya ma ƙarshen abin da za ka yi da daddare ka karanta kul ya ayyuhal kafiruna kullun da daddare. Ƙarshen abin da za ka rufe komai na duniyar ka, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum. Ka duba fa abin da ke cikin la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Anan kadai ka nuna da baka bauta abin da suke bautawa ba irin yadda su ma a da ba su bautawa naka ba. A yanzu ba za ka bauta abin da suke bautawa ba yadda su ma sun ki bauta abin da kake bautawa. A gobe da jibi da gata ba za ka taɓa bautawa wanda suke bautawa ba kamar yadda su ma ba za su bauta naka ba. Ka kore a da da yanzu kuma da me sai ka zo ka rushe ka ce aika wancan addinai. Wannan barbarar tunanin da aka yi maka shine ainul shirki, ainul kufri. Dan abin da ake so al-kufr bi tagut. Fa man yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati. Kafir cewa tagutu, ka yadda a kadawa dagutun kararrawa mutane su bi shi, ka kafirce mishi kenan. Ka yadda a gina ɗakin bauta na dagutu, ka kafirce masa kenan. Ka yadda a yaɗa shi a rediyo da talabijin, ka kafirce dagutu kenan. Ai ba ka kafirce masa ba, yanzu ka yadda da shi ne. So ake ka yadda Kiristanci addini ne wanda Musulunci ke addini. A mizanin Qur'ani ko Musulunci ne kadai addini. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kai kuma sai ka ce a yi wancan, a yi wancan. Ma'ana ƙarƙashin wannan kawancan, idan ɗanka ya zaɓi Kiristanci sai ka ƙyale shi irin yadda in ɗan fada ya zaɓi Musulunci ka ƙyale shi. Haka suke so su ce. Sai ka ce ku in a addinin ku an yarda da wannan, ni ana ba a yarda da wannan ba, ba za ku hukunta da addinin ku ba, ni addini na yake mun mai. Kar wani ya zo ce to ai yanzu sun da sun yarda kai ma ka gina masallaci, sun yarda kai program a rediyo da talabijin, to kai ma ka yarda da nasu mana. In kai haka ai baka yi adalci ba. Ka san akwai jahilai da musan adalci ba, sai su faɗi wannan, musamman irin yan boko zalla da ba su zuwa inda ake karatun addini. Sai kawai mutum a faɗa masa wannan, a yana ganin su ma mutane ne kuma suna da yanci, human rights, kuma yan ƙasa ne su, akwai nationalism, akwai wane ne wane ne, democracy, federation, wace tsiya. Wallahi sai ka kafirta baka sani ba, kana faɗin wani federation, wani waye waye waye. Billahi sai ka tafi jahannama ba tare da ka aure ba. Wallahi ya kamata ku kiyaye bakunan. In su a addinin su an yi da ai wannan, kai anaka an yi da, to dan me zaka hukunta addinin ka da ayoyin addinin Kiristanci? In su sun yadda, sai ce wannan ta ku ta shafa, ni a addini na ba a yadda ba, a addini na ba a yadda ba. Umarnin Allah nake bi, ba zaɓi nake bi, ba san zuciya ba. Ba wani compromise, ba wani reconciliation da zan yi tsakanin ni da ku. Lakum dinukum, shi ne kawai magana ta ne. Ba abin da ya shafe ni wai in ce wai in yi itirafi In yadda addinin ku addini ne, na rusa na waye. Ai na ku ba addini ba ne, hayaniya ce kawai. Ku zo mu tattauna in gamsar da ku, in ba ku hujjoji, ku je ku yi tunani. Shine magana. Amma ka tsaya ya yaƙe ka da abu nan, wannan ya zama shirme kenan.
In dai kana da'awa, in kuma ka ce gaskiya za ka karantar, to sai ka zo ka ta ganin abubuwa, in ma ta harkar duniya, in ma ta wani abin matsoratarwa, a kira ka a gargaɗe ka, ko a yi wani abu makamancin wannan, dan dai ka sauka daga kan wannan gaskiya ka bi son ransu. To duk lokacin kuma da malami ya zo ya zamanto cewa yana bin son ran mutane, ba gaskiya ke karantarwa ba, to lalle daga lokacin halakarsa ta zo, kuma ba inda zai je, labarinsa kuma Allah zai shafe. Shi yasa ka tsaya ka faɗi gaskiya. Yau da su Malam Ja'afar suka tsaya suka faɗi gaskiyar, ba su ji tsoro ba, hasara suka yi? Ba hasara suka yi ba. Hasali ɗaukaka ta ja musu, hasali amfanuwa ya jawo ma, hasali Allah ya ƙara daga darajar su ne. To shine sakamakon wanda ya tsaya kan gaskiya. Idan da a lokacin sun mishi barazana, sun ce za su kaza, sai ya tsorata, ya ce kai ka ba hankali, wa mutuwa tashi ka sako, a wa mutuwa tashi alal darurati, duka dai misali. Kaga shi kenan, ina zai kai? Ba yadda zai kai labari, kuma zai zama ilimin an ɓoye shi. Haƙiƙanin abin da ake so mutane su fahimta na addini shikenan yanzu an ɓoye shi saboda dalilin son ran mutane. Masu mulki za su zo su ja ka, su gargaɗe ka, su yi maka kaza, su yi maka kaza, su yi maka kaza. Duk irin wa'innan abin ne hanya ce wanda za a raba ka daga faɗin abin da Allah yake so zuwa ga abin da su suke so. Sannan kuma ka je ka rabu da su, kana ƙarƙashin su, kaga ba za ka faɗi abin da Allah ya zo da shi ba. Ma'ana yanzu sai abin da suka ce za ka bi. Kana ƙarƙashin su, suke sponsoring naka, suke ƙarfafa ka. To kaga duk wani abin da za ka faɗa sai ka zo ka zube a gabansu, ka ce ga abin da zan faɗa, in bai yi ba su ce bai yi ba. In ba haka ba to sunan ka sauri. Ba haka ba? Malam Albani, Allah ya ji kansa, duk ba haka ba ne? Yanzu faɗin gaskiya da suka tsaya suka yi, suka tsaya ka'in da na'in, hasara ya jawo musu. Yanzu ka gaya min, duk a Najeriya wasu malamai ne aka fi saurare ba su ba? Yanzu ana watan azumi za ka ga Malam Jafar kamar yana raye. Za ka je karatukansa a gidan TV, gidan rediyo, ana ta saurare. A Sheikh Al-Mufassir yana tafsiri. Kuma waɗanda suke rayan ma sun gagara yin kwatankwacin abin da yake. Ba baiwa ba ce wannan? Yanzu ka je ka duba duk media, Malam Albani Zaria karatukansa, ka duba yadda suke yawo kamar yana raye. Lokacin da yake rayan ma ba su yawo ba. Wannan duk ajiyar da aka yi ne wanda ya tsaya ya yi aiki. Shi yasa ka daina damuwa wai don ka faɗi gaskiya ka ja yin burus. Ka bata lokaci, akwai ran da za a nemo ta. Ko kuwa ba dole ba ne wai sai kana raye za ka yi nasara. Hasali ma a cikin kashi 10 na mutane da suke neman nasara don su samu a cikin harkar da'awa, kashi 9 sai bayan mutuwarsa nasara take tabbata. Sai bayan mutuwarsa nasara take tabbata. Malam Jafar ba a san shi ba sai da aka kashe shi. Ba haka ba ne? Malam Albani ba a san shi ba sai da yawa ba a san shi ba sai da aka kashe shi. Shi yasa Allah yake gaya manzo Allah, sai ke cewa fa imma nuriyannaka ba'da allazina iduhum, sai ce auna tawaffayannaka fa ilaina me yurja'un. Ko dai idan muka ga dama, kai manzo Allah, wayannan mutanen da kake gaya musu gaskiya suna watsi da ita, suna faɗa da kai. Yace in muka ga dama, ko dai mu nuna maka nasarar taka, yadda za mu gama da su, yadda za su ji kunya, yadda za su ga watsewansu kana raye. Allah ce ko kuma auna tawaffayan naka, ko mu kuma ɗauke ka, fa ilaina yurja'una, nasara ta tabbata kuma za su zo su same mu. To wannan ita ce abin da yake faruwa a harka tawa ta addini. Faɗi gaskiya ko da kuwa tana da ɗaci, ko da za a hau sama a sakko a faɗo a faɗa. Amma fa ita faɗin gaskiya fa sai ka tsaya da kafanka. Jama'a, kuma bai ji abin da kyau? Ba ka iya faɗin gaskiya sai lokacin da ka tsaya da kafanka daram dandam, ba ka buƙatan komai a wajen jama'a. Ko da kuke ganin sa Albani da kowa yake so, ni ma ina so in zama Jafar, ni ma ina so in zama Albani, ce maka kai da rara gefe irin naka ne suka zama haka, sai da suka kafu Ba sa bukatan komai a wajen kowa. Da haka komai abin da suke suna yin shi ne dan gaskai tsaye, ba wanda ya sa kuma ya musu fariya. Kuma Allah ya taimake su akan haka. Allah ta'ala ya taimake mu akan haka. Sai ke cewa wato fa'anta baina amraini, kai din kana tsakanin abubuwa guda nawa ne? Mala ya ce guda biyu. In ma an tattabi addina as-sahiha, ko dai ka ba ingantaccen addini, wa in ma an tattabi alhawa, ko kuma ka bi san ranka. Ko dai ka ba addini ko kuma ka bi san ranka. Sai ce wala salisa lahuma, ba na uku, ba na nawa. Ko dai kana wancan ɓangaren ko kana wannan ɓangaren.